To fa, asiri ya tonu a kan kisan gillar da matar aure ta yi wa abokin mijinta, kamar yadda a yanzu haka wannan lamarin sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kamar yadda wannan abin ya faru ne a unguwa uku, kamar yadda a yanzu haka wannan bawan Allah mai suna Nafi'u shine wannan matar ta yi mai kisan gilla sakamakon ta bayyana cewa ya hana ta kashe kanta. Kamar yadda a yanzu haka za mu kawo muku cikakken rahoton a yanzu haka. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribe. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. A wata gulma kuma da muke samu a kafofin sada zumunta, kamar yadda a yanzu haka ake yaɗawa, an bayyana cewa wannan Nafi'in ba ɗan uwanta ba ne ba, ta kawo shi gidanta yana kwana tare da ita da mijinta. Kamar yadda a yanzu haka wannan lamarin ya zama ƙalubale a kan mutane, kamar yadda a yanzu haka ga wannan cikakken voice ɗin ka saurara ka ji akan wannan maganganun da ake yi bayan kashe Nafi'in da ta yi.
Wata da ta mutu kwanan nan, zaki gani a highlight ɗinta akwai wani wacce ta sa wace ce, "It's been menene menene, we missed you, but me you have been replaced with someone." To ita yarinyar ce kawai zaki ga tana kama da mijin. Bara in turo miki hotonta da ainihin mijin. Kin ga yayan ko? Kin gan shi fari dan Fulani mai kyau ko? To na rantse da Allah danginta sun ce su ba su san yayan ba because ba dan uwansu ba ne. Ita kuma ciwo mutane take yayanta ne. Kuma wallahi gida ɗaya suke zama da ita da yayan da mijin, da ita da yayan nata da mijin da take claiming yayanta ne. Kallo, ki gama kallon highlights ɗinta tas, in ki gama za ki ga har Saudiya suka je da yayan, da yayan suka je Saudiya. Kuma mijin yana gidan, gaya miki an rufe mishi baki. Kwanan nan ta haihu, za ki ga wani baby fari mai kyau. Sunan da aka yi ko, na rantse da Allah, irin extravagant suna aka yi. Ki baby shower ɗin da ta rufe bebin da shi ko designer ne yan Burberry. Wallahi mijinta ba shi da kuɗin siya. Na rantse da Allah mijin dangi ba su san shi ba. Kuma ba ta posting mijin ba, ta taɓa posting ɗin shi ba. Kya rantse wannan yayan shi ne mijinta, shi kaɗai take posting. Ke sanda take TikTok ma, tsayayen gaya miki, maza da yawa da na sani sun ce cewa take bata da aure. Kin san tana yawan yin videos, videos take yi sosai, tana rawa, tana rawa sosai a TikTok. So duk wanda ya tambaye ta cewa take bata da aure. Kuma kin san mata ya aka maka san labarin nan from reliable source ne, in gaya miki wallahi ba ƙarya, babu wanda ya mata sharri. Shi mijin nan kin gan shi ba ta posting in shi, ba ta saka shi. Kya rantse wannan yayin shi ne mijinta. Wannan bidiyon tun na bikin su ne, no, tun na sunan wannan ed because ko ita ya
Assalamu alaikum, inda ranka zaka sha kallo. Wai da gaske ne tambaya nake yi, cewa wannan yaron da ya mutu saurayinta ne daman kuma ta kashe shi? Koko yaron gidan mijinta ne? Koko da gasken ne yana bin su bashi, a dalilin bashin suka kashe shi? Amsar shine a inda labari yake yawo shine ita kaɗai ce ta ce ta kashe. Kalmar ta aka ji kuma bakinta aka ji kuma natan aka jaddada yake yawo a yanar gizo. Idan haka ne, mutane sai ku yi hukunci da kanku. A bayanan waɗansu masu bayanai amma a waiwai cewa suna tare da yaron har ta yi aure, kuma yana ma'amala da ita, wanda tana gaya mishi inda suke haɗuwa. Idan suka haɗu, Allah kaɗai ya san me suke zuwa su yi a keɓaɓɓen guri. Wanda daga nan daga baya sai yaro ya zo ya ce mata zai yi aure. Bayan ya furta zai yi aure, mafarin da aka ce ranta kenan ya ɓaci ta kashe shi. Hakan yana nufi tana kishi a kansa. A wani majiyar kuma ana cewa lallai yana bin ta ne da mijinta kuɗi bashi, inda suka gaza biya, daga ƙarshe suka haɗa kai da mijin suka kashe shi. A wani majiyar kuma aka ce yaron mijinta ne, tare suke mu'amala da mijin, kuma yana har suna harkokin kasuwanci tare, wanda suna tafiye-tafiye da ita ma matar, wanda daga ƙarshe aka zo aka samu wannan matsalar suka kashe shi. To amsar shi ne a nan ita kaɗai ta bayyana kanta, ko bayani ya fito a matsayin ta yi kisan, Daga labarai guda uku nan, wanne ne ya yi kama da zahiri? Babu tabbas ɗin gaskiyar dukkan bayanan da na yi su a nan. Amma sauran bayanan yana bakin baban yaro a Hausa Fulani a Instagram. Sannan a yanzu ana kyauta zaton 'yan sanda sun kama ta, kuma sun kama mijin, sun kuma kama wanda ya nannaɗe gawan yaron da likkafani. Duka wannan zance da ke yawo ya fi yawo ne a matsayin tana kishi ne a kansa, kuma ya sanar da ita zai yi aure, mafarin da ya sa ta kashe shi kenan. Kuma bayan ta kashe shi ta sa hoton shi a fejinta, ta ce Allah ya ji kansa kuma Allah ya tona asirin waɗanda suka kashe shi. Allah kuma ya amfani da addu'anta da kuma sauran addu'o'i na al'umma ya sa ta fito ta bayyana kanta bayan 'yan sanda suna bincike. Allah ka ji kanshi, Allah ka sa ya huta, Allah ka fi kowa sanin daidai. Muna kira gare ku, kukan kurciya jawabi gare ku sauran mata. In wayannan labari ya tabbata gaskiya, to idan kina ciki lalle ki gyara don gudun fadawa cikin irin wannan tarkon shedan, domin wannan huɗuba ne na shedan kuma tarko ne nashi. Fatan alkhairi. Kira ga ire-iren wayannan al'ummar mata da suke aikace-aikace irin haka, sai noti ire-iren wannan rayuwa domin ba daidai ba ne. Allah ya ji kan mamaci, ita kuma Allah ka fi kowa sanin yadda za a yi da ita. Allah ya mana jagora. Na annabi ku ce mana amin. Allah ka sa mu cika da imani.
To mai sauraro, a yanzu haka ita dai wannan mata da ta aikata wannan kisan kan ta fito ta bayyana cewa da hannunta ta kashe shi, duba da irin yadda lamarin ya kasance, da ta bayyana cewa suna business tare, haka zalika kuma komai da komai suna yi tare da shi, inda a yanzu haka kuma an bayyana cewa ta yi da na sanin kashe shi da ta yi. Ta fito ta ce ita babu abin da take ji sai dai da na sani da kuma ɓacin rai da kuma baƙin ciki a cikin zuciyarta. Ba za ta iya misalta halin da take ciki a yanzu ba, duba da irin kisan kan da ta yi mai. Ita ta bayyana cewa ya hana ta ta kashe kanta ne, hakan ne yasa ta kashe shi, duba da irin yadda wuƙar da ya ƙwace a hannunta a lokacin da za ta kashe kanta tana kusa da shi, shi kuma yana kwance. Hakan ne yasa ta ɗauki wuƙar ta ta daddaɓa mai har sai da ya mutu, inda ta bayyana cewa sai ta je kemis aka wanke mata hannunta da jini ya ɓata ta da kuma yankan da ta yi a hannunta. Muna fatan Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Amin summa amin. To mai sauraro, mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.